Iran ta gindaya sharaɗan buɗe mashigin Hormuz. Turkiyya na son faɗaɗa yarjejeniyar tsaro da ta cimma da ƙasashen Pakistan da Saudiyya. Hatsarin mota ya laƙume rayukan gwamman mutane a jamhuriyar Nijar. Rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta ce ƙasar za ta sake buɗe mashigin Hormuz ne kawai idan Amurka ta amince da wasu sharuɗan da ta gindaya domin ci gaba da jigilar jiragen ruwa na dakon kaya. Daga cikin sharuɗan da ta gindaya sun haɗa da alkawarin rashin sake yi mata barazana da ɗage mata takunkuman da aka ƙaƙaba mata da kuma sakin dukiyoyinta da aka riƙe. Kazalika, Iran ta ce tattaunawar da take yi da Oman na tafiya yadda ya kamata. Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce sake wato buɗe mashigin Hormuz bai dogara ga sakamakon tattaunawar ba. An sanya tsauraran matakan takaita zirga-zirga a mashigin na Hormuz tsawon watanni tun bayan fara yaƙin Iran. Kafin barkewar yaƙin, mashigin yana zama hanyar jigilar kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur da iskar gas na duniya. Ƙasar Turkiyya ta bayyana aniyarta na son faɗaɗa yarjejeniyar tsaro da ta kulla da ƙasashen Pakistan da Saudiyya a baya-bayan nan ta hanyar ƙara wasu ƙasashe a ciki. A jawabinsa, ministan harkokin wajen ƙasar Hakan Fidan ya ce a ƙarƙashin manufofin shugaba Tayyip Erdogan ba su taƙaita kansu ga ƙasashe uku kacal ba. A cewarsa, akwai buƙatar a ƙara tattaro sauran ƙasashe a ƙarƙashin inuwa guda domin wato Fidan ya ce Turkiyya tana da kyakkyawar dangantaka da yawancin ƙasashen yankin, amma ya jaddada buƙatar samar da tsari a hukumance domin tabbatar da kwanciyar hankali mai ɗorewa. A ranar Juma'a ce ƙasashen Pakistan da Saudiya da kuma Turkiyya suka sanya hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro a garin Makka, a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin Gulf. A ƙarƙashin yarjejeniyar, duk wani hari da aka kai wa ɗaya daga cikin ƙasar tamkar an kai wa dukkanin ƙasashen uku ne. Za a ɗauki duk wani hari mai ɗauke da wato makami a matsayin abu guda ɗaya. Fidan ya kwatanta yarjejeniyar da mataki na biyar na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, wadda ta tanadi bayar da tallafi ga juna idan aka kai hari. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A Senegal, an gurfanar da wasu maza 71 a gaban shari'a bisa zargin su da aikata ayyukan da suka saba wa ɗabi'a a daidai lokacin da ake ƙoƙarin tsaurara matakan daƙile auren jinsi a ƙasar. Babbar mai gabatar da ƙara ya ce an wato janye tuhume-tuhume da ake yi wa wasu mutane 29. A watan Maris ne dai ƙasar Senegal ta zartar da wata doka wadda ta ninka hukuncin ɗauri ga waɗanda aka kama da yin auren jinsi ɗaya, inda za su iya fuskantar hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 5 zuwa 10. Ko a watannin baya-bayan nan an kama mutane fiye da 100, ciki har da shahararru a ƙasar. An kuma kama wasu ne da laifin aikata abubuwan da ke da alaƙa da auren jinsi ɗayan, yayin da ake zargin wasu da yada cutar HIV da gangan. Su ma ƙasashen Nijar da Ghana da Burkina Faso da Mali a baya-bayan nan sun sanya dokokin hana auren jinsi a ƙasashen su. Rahotanni daga kudancin jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar mutane 21 yayin da wasu 37 suka jikkata bayan da wasu motocin bas biyu suka yi taho gama a garin wato Madawo da ke kan hanyar birnin Maradi. Guda daga cikin motar tana ɗauke ne da jami'an sojoji, kuma tuni aka ƙaddamar da bincike kan gano musabbabin aukuwan hatsarin. Ana da yawan samun hatsarin mota a ƙasar da ke yankin Sahel, inda ko a shekarar 2025 alƙalma sun yi nuni da cewa an samu hatsarurrukan mota fiye da 7,000 a ƙasar da suka laƙume rayukan mutane fiye da 1,200, yayin da wasu kimanin 4,500 suka jikata. Yawanci ana alakanta hatsarurrukan da gudun wuce kima da shan barasa kafin yin tuƙi da kuma rashin kyawun hanyoyi da motocin. To, labaran kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Madalla. A cikin shirin za ku ji cewa yawaitar musgunawa da jami'an lafiya a Najeriya ke fuskanta a bakin aiki ta tilasta mahukuntan ƙasar fara ladabtar da masu cin zarafinsu.
La'akari da muhimmancin ma'aikatan a cikin al'umma. An samu ɓarkewar cece kuce kan wata yarjejeniyar sirri mai sarƙaƙiya da Amurka ta kulla da ƙasashe 30 cikin sa da na Afirka kan batun karɓar 'yanci rani. Muna tafa da rahoto kan dalilin Iran na ci gaba da farwa jirage a mashigin Hormuz a daidai lokacin da rikicin Gabas ta Tsakiya ya gaza kawo ƙarshe. A ƙasar Bangladesh za ku je da baraka ta kunno kai tsakanin matasan da suka jagoranci zanga-zangar kawar da Firaminista Sheikh Hasina. Muna tafa da sharhunan jaridun Jamus kan muhimman abubuwan da suka wakana a nahiyar Afirka a wannan mako mai karewa. Za ma ku ji yadda wasu 'yan mata ke ƙauracewa yin kwalliya duk da tasirinta ga rayuwarsu. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, zan kasance da ku a cikin shirin na wannan lokaci. Za mu yaye labulan shirin da rikicin Gabas ta Tsakiya da yanzu haka zaman ɗarɗar ya sake dawowa tsakanin Amurka da Iran bayan wani lokaci na samun sassaucin rikicin da ya dabaibaye ƙasashen biyu. Sabbin harhara a mashigin Hormuz da martanin soji daga ɓangarorin biyu sun sake jefa shakku kan makomar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a watan jiya. Muntaka Ahiwa ya duba mana batun a wannan rahoto da ya haɗa mana.
Yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni tsakanin Amurka da Iran da ya batu ne da ake ɗora ayar tambaya a kai a baya-bayan nan, saboda sake barkewar rikici tsakanin ɓangarorin biyu bayan har-haren da aka kai kan jiragen kasuwanci a mashigar ruwa ta Hormuz. Ranar Talatar makon jiya ne hukumomi daga Amurka da na harkokin kan teku suka ce Iran ta kai hari kan akalla jiragen kasuwanci uku, ciki kuwa har da jirgin dakon man fetur mallakin Saudiya da na dakon iskar gas da ke na ƙasar Qatar. Wannan abu da ya sa Amurka janye sassaucin takunkumin da ta ɗaura kan Iran domin sake fitar da man fetur ɗinta zuwa ƙasashen ƙetare. Sassaucin kuwa na daga cikin muhimman batutuwa da ke yarjejeniyar fahimtar juna da ƙasashen biyu suka cimma cikin watan jiya. Rundunar sojin Amurka mai kula da yankin Gabas ta Tsakiya, wato CENTCOM, ta ce ta kai hare-hare kan wurare sama da 80 a Iran, ciki har da na'urorin kariyar sararin samaniya da ƙananan jiragen ruwa na dakarun juyin juya halin ƙasar ta Iran. Sai dai ana ta martanin Iran ta yi amfani da sabbin hare-hare a kan ƙasashen yankin Gulf, kuma an ji ƙarar na'urori na gargaɗi game da fashe-fashe a ƙasashe irin su Bahrain da Kuwait. Kamfanin tsaron kan teku na Maersk ya ce wannan ɗauki ba daɗin na nuna sake dawowar fito na fito kenan na soji kai tsaye tsakanin ƙasashen biyu. Kafin ɓarkewar wannan yaƙin da ya kusan kashi 1 bisa 5 na man fetur da ma iskar gas da ke fitowa daga yankin ƙasashen Gulf zuwa kasuwannin duniya dai na bi ne ta wannan mashiga ta Hormuz. Kuma ƙasar Iran na iko da gabar arewacinta da ma wasu tsibirai masu muhimmanci a yankin, abin da ke ba da damar matsin lamba kan zirga-zirgar jiragen na ruwa. Masana dai na gargaɗin ƙarfin sojin Amurka a yanzu da ya fi na Iran, kuma Tehran na amfani da ƙananan jirage, musamman na ruwa masu sauri da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa wajen tabbatar da barazana ga zirga-zirgar jiragen kasuwanci a ruwayen na Hormuz. Idan dai har Amurka ta sake tsaurara killace fitar da man ƙasar Iran, to Tehran na iya rasa wata muhimmiyar hanyar samun kuɗaɗen shiga. Duk da yiwuwar ci gaba da ƙoƙarin tattaunawa, sabon ɗauki ba daɗi na yanzu ya nuna cewa yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma cikin watan jiya na fuskantar babbar barazana, yayin da fargabar sake faɗaɗa rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ke karuwa.
A gaida Muntaka Ahiwa. To a Najeriya kuwa, yawaitar musgunawa da jami'an lafiya ke fuskanta a bakin aiki ta tilasta mahukuntan ƙasar ɗaukar mataki domin fara ladabtar da masu cin zarafin ma'aikatan lafiyar, la'akari da muhimmancinsu a cikin al'umma. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ɗaukan wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta yi ya biyo bayan ƙaruwar da ake samu na barazana, hantara da ma cin zarafin ma'aikatan lafiya na Najeriya a lokacin da suke gudanar da ayyukansu na kula da lafiyar al'umma. Abinda gwamnatin ta bayyana cewa da sakel ganin cewa kamata ya a daraja su ba ma a ci zarafinsu ba. Daju Kachollom ita ce babbar sakatariya a ma'aikatar kula da lafiya ta Najeriya.
Our healthcare professionals are our greatest asset.
Ta ce ma'aikatan kula da lafiyarmu su ne babbar kaddarar da muke da ita.
Don haka yana da mahimmanci mu tabbatar da muna taimaka masu. Wannan ya haɗa da samar masu da kariya da horo da kuma kyakkyawar yanayi da zai tabbatar da za su gudanar da aiki mai inganci na kula da lafiya.
Highest quality of care.
Bayanai daga ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta fitar ya nuna cewa fiye da kashi 52 na ma'aikatan lafiya suna fuskantar wannan matsala. Dr. Lawal Musa Tahir ƙwararren likita ne da daɗe yana aiki a fannin kula da lafiya a Najeriya a matakan gwamnati da ma asibitoci masu zaman kansu.
Ma'aikatan lafiya sukan haɗu da zagi ne ko baƙan magana ko duka. Kuma ɗaya daga cikin rahotannin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa, wato National Association of Resident Doctors, ta yi rahoton cewa a shekara ɗaya an samu rahoto 21 wanda ya shafi likitoci 30 asibitocin gwamnatin tarayya wanda aka ci zarafinsu a wurin aiki.
Rashin fahimtar juna ne ko kuwa wuce iyaka tsakanin masu neman taimako na kula da lafiyarsu a lokacin da ta kubuce musu. Amma maimakon haka sai su fusata har da cin zarafi. Dr. Isa Mabo likita ne da ke aiki a wannan fanni a asibitin gwamnati da ke Abuja.
Wani lokaci ba laifin ma'aikatan kiwon lafiya ba ne a asibiti kai tsaye. Wasu abubuwa ne da ya kamata hala a gyaggyara su, to sai kaga an samu matsala yau da gobe kuma a maida shi ga ɓangaren kiwon lafiya.
Hatsaniyar da aka samu a tsakanin ma'aikatan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da jami'an kula da lafiya asibitin garin Uyo da ke jihar Akwa Ibom ita ce ta taso dai da wannan batu wanda dama da ɗaɗɗe ne. Inda ministan kula da lafiya na Najeriya ya bayyana cewa daga yanzu duk wanda ya ci zarafin ma'aikatan lafiya zai haɗu da fushin hukuma. Dr. Lawal Musa Tahir, ƙwararren likita a Abuja, ya bayyana muhimmancin ɗaukan wannan mataki.
To, yana da kyau da gwamnati ta ɗauki matakin a rage wannan matsala ta cin zarafi da cutar da ma'aikatan lafiya a wurin aikinsu.
Hukunta duk wanda aka samu da wannan laifi zai zama darasi a yanayin tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Domin ƙwararru na ganin rashin hukunta masu aikata laifin shi yasa ya yawaita har suke ganin in ma sun yi sun ci bulus. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun kiwon lafiya sai sha'anin diflomasiyya, inda Amurka ta cimma wata yarjejeniya a ɓoye kan wani batu mai sarƙaƙiya da ƙasashe kimanin 30 domin karɓar mutane da doka ba za ta iya mayar da su ƙasashensu na asali ba. Ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe ita ce Kamaru, inda DW ta gana da wasu daga cikin mutanen da Amurka ta tura ƙasar bayan sun koka da yanayi na ƙuncin rayuwa da damuwa. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani.
Mutanen dai mata ne su uku cikin rukunin masu neman jinsi a Ghana, waɗanda suka guje wa cin zarafi a ƙasar ta haihuwa suka isa Amurka a shekarar 2024. Jami'an shige da fice sun kama su, amma suka samu kariyar doka cewa hukumomin Amurka ba za su tasa ƙeyarsu zuwa ƙasar Ghana ba. Maimakon haka sai aka tura su zuwa ƙasar Kamaru a watan Janairun wannan shekarar. Zainab, wadda ba sunanta na ainihi kenan ba, ta bayyana yadda aka tarkato ta aka sa ta a jirgi cikin sasari kafa da hannu.
You couldn't move. It felt like we had committed some kind of crime, like example, terrorism.
Ta ce ko tafiya ba za ka iya yi ba, tamkar mun aikata wani mummunan laifi kamar ta'addanci.
And
Na ji kamar wata 'yar ta'adda, na ji a raina shin me na aikata a duniyan nan da za a sa ni cikin mari hannu da kafa. Ba zan iya tafiya ba. Na je Amurka ne domin tsira da rayuwata, ban yi tsammanin wannan ba ko kaɗan.
I didn't expect that at all.
Zainab tana daga cikin 'yan gudun hijira 36 waɗanda aka tasa su daga Amurka zuwa ƙasar Kamaru a matakin Trump na yarjejeniyar mayar da 'yan gudun hijira zuwa wata ƙasa. Babu ɗaya daga cikin mutanen da ke da alaƙa da ƙasar Kamaru.
We are not criminals. We entered America for us to be safe.
Ita ma nata ɓangaren Masi ta ce mu ba masu laifi ba ne, mun shiga Amurka domin tsira.
If you were safe in our country,
Idan kana da kwanciyar hankali a ƙasar ku, babu yadda za a yi ka tafi wata ƙasa Amurka don neman mafaka. Wannan abin baƙin ciki ne saboda bai kamata a wulaƙanta ɗan adam ba. An wulaƙanta mu kamar wasu bayi, ba mu da wata sauran rayuwa, kuma Kamaru ba ƙasa ce da ke da kwanciyar hankali ba.
and Cameroon is not a safe country.
Ga waɗannan 'yan gudun hijira dai ba za su iya komawa ƙasarsu ta asali ba, saboda fargabar abin da zai faru da rayuwarsu. A nan kamar kuma ba a maraba da su, suna cikin matsala da dama daga cikinsu ba san abin da za su yi ba. Da farko tsawon watanni an tsara waɗanda aka dawo da su ɗin ne a wani ginin gwamnati a Yawunde, babban birnin Kamaru. Ko fita ba sa yi, sai da suka yi yajin ƙin cin abinci sannan aka ba su damar fita waje. Ko a yanzu ma da suke fita dole su dawo kafin faɗuwar rana. Ba su da damar yin aiki, sannan buƙatar su ta neman mafaka har yanzu ba amince da ita ba.
Joseph Ru shine lauyansu.
You cannot send somebody to harm that they are fleeing from.
Ya ce ba za ka tura mutum cikin hukumar da ke neman gujewa ba. Wannan ita ce damuwar da waɗannan mutane suke ciki. Ba ma kawai suna cikin haɗari ba ne kaɗai, suna cikin hali na gaba kura baya sayaki, saboda sun gudo daga ƙasar ta musguna musu, yanzu kuma an kawo su ƙasar da ba su sani ba, da kuma yiwuwar ita ma za ta wulaƙanta su. Wannan yasa lamarin sai ƙara zama mai haɗarin gaske. Tun bayan da shugaba Donald Trump ya dawo fadar White House a wa'adi na biyu, gwamnatinsa ta mai da dubban 'yan gudun hijira. Cikakken bayanin yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Amurka da Kamaru ta kasance cikin sirri. Sai dai wani bincike da jaridar New York Times ta gudanar ya bankaɗo cewa Washington ta riƙe kuɗi dala miliyan 30 da za a baiwa hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Kamaru, da sharaɗin cewa sai kamar ta amince ta karɓi mutanen da aka taso ƙeyarsu tukunna. Elvis Ngole Ngole ɗan jam'iyya mai mulki ne a Kamaru kuma tsohon minista.
As friends and as good partners, if America has the need to deport.
Ya ce a matsayin aminai kuma abokan hulɗa, idan Amurka tana so ta fitar da wasu waɗanda ba ta buƙata a cikin ƙasarta kuma ta nemi ratsawa ta cikin ƙasar Kamaru, a yanayi na dangantaka ko ƙawance kuma bisa mutunta juna, babu wani dalili da zai sa Kamar ta ce a'a, saboda zumunci na dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu ya gine ne akan buɗe iyakoki ga juna babu shamaki.
Open borders, no frontier.
Da ƙasashe irin Kamaru waɗanda ke da niyyar karɓar mutanen da Amurka za ta koro, ana sa ran mutane da dama za su samu kansu cikin ƙasar da ba su taɓa tsammanin kasancewa a cikinta ba.
A gaida Abdullahi Tanko Bala. To yanzu kuma sai Bangladesh, inda rarrabuwar kawuna ta kunno kai tsakanin matasan da suka jagoranci zanga-zangar neman sauyi a ƙasar, wadda ta yi tafiyar ruwa da kujerar Firaminista Sheikh Hasina a shekarar 2024, inda a yanzu wasu suka fara fafutukar kafa wata sabuwar tafiya. To ko me ya haifar da baraka a tsakanin matasan 'yan Gen Z? Ga Fauziya Dauda da ƙarin bayani.
Shekaru 2 da suka gabata, Nazifat Jannat na daga cikin matasan da suka yi fice a zanga-zangar ɗaliban Bangladesh, gangamin da ya taimaka wajen kifar da gwamnatin Firayim Minista Sheikh Hasina.
কেন এই শাসন আমলটাতে মানুষ নিষ্পেষিত
Ta ce mun fito karara da abin da ya sanya muka bayyana Sheikh Hasina a matsayin shugabar da ke mulkin kama karya da kuma dalilan da ya sa mulkinta ya kasance na danniya. An batar da mutane da dama, an samu rahotannin kisa, sannan kuma an yi a ringizan zaɓukan ƙasar.
নির্বাচনটা ঠিকঠাক হচ্ছে না।
Bayan hamɓarar da mulkin Hasina da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin wanda ya lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya Muhammad Yunus, tafiyar ta mayar da hankali ne kan neman faɗaɗa sauye-sauyen dimokuraɗiyya a ƙasar. Jannat ta ce zanga-zangar ta wancan lokacin ta sake buɗe ƙofar gudanar da zaɓuka cikin 'yanci da adalci. Sai dai sauyin da matasa suka yi fatan gani a Bangladesh bai tabbata ba har kawo yanzu. Kazalika Jannat ta yi imanin cewa hatta ga jam'iyyar National Citizen Party ko NCP, wadda da dama daga cikin shugabannin ɗalibai suka kafa bayan zanga-zangar, bata cika manufofin da alƙawuran da ta ɗauka ba.
কারণ খুবই প্রথমত হচ্ছে
Ta ce NCP ta yi alƙawarin zama jam'iyyar siyasa mai matsakaicin ra'ayi, amma cikin ƙanƙanin lokaci sai ta rikide ta koma jam'iyyar masu ra'ayin riƙau.
রাজনৈতিক দলে পরিণত হচ্ছে।
Daga cikin wasu matasan ƙasar da sauran masu sukar NCP da kuma masu ra'ayi irin na Jannat na cewa jam'iyyar ta karkata akalarta ce ga ƙungiyoyin masu ra'ayin addinin Islama, inda ta kauce daga manufofin da suka kafa ta da suka hada da inganta zamantakewa da kuma ƙarfafa demokuraɗiyya da tun dama hakan zanga-zangar ta tsaya.